Malam Auwal, ka ji abin da manyan yayyenmu suka faɗa.
Na ji Alhaji Sharifai da Alhaji Abdulkarim, kowa da ɓangaren da ya duba. Gaskiya a iya cewa abin da Bature ke cewa misplacement of priority. Abu ne da ya kamata a ce ga inda ya kamata a ajiye ƙwarya, sai ba a ɗora ta a gurbinta ba, kuma an cika ta da nono, me zai faru aka sa ta a wurin da yake tsandauri?
Ɓingirewa za ta
Ɓingirewa za ta yi. Kin san da ke ina yawan alaƙa da Alhaji Sharifai, shi yasa wani lokaci zaki je ina kwatance na irin na dauri. Eh, yadda aka yi abin ya nuna cewa akwai kuɗi a arewa, amma kullum nakan faɗa wa waɗanda na girma da waɗanda suke mu'amala da ni, sai in ce ban so ka kalle ni ka yaba min, ina so ka kalli waɗanda suke tare da ni, iyalaina da 'yan uwana, sai ka gane shin na cancanci ka yaba min. Idan ka gansu fes lafiya lau, to in ka ganni a tatad misali ko da tsaffin kaya ko tsohon takalmi, amma in dai ka ga iyalaina lafiya lau, to ka yaba min. Amma in ka ganni fes fes kawai ga ka ga iyalaina kuma ka ga abin tausayi, to lallai ban kai wanda za ka yaba ba. To abin da ya faru na irin kuɗaɗen da aka fito da su, duk da Alhaji Sharifa ya ɗauko wata magana ya gutsire ta, ya ce Dangote ya ce ai dama Babangida ya yi su, shi Janar Babangida shi ya yi su. To ai iya cewa kamar sakayya suka yi masa ta mun gode da tsarin tattalin arziki da ka fito da shi wanda ya sa mai kuɗi ke ƙara yin kuɗi, kuma aka ɗora a kai har yanzu ya zama cewa duk wanda yake da kuɗi shi yake ƙara yin kuɗi. Wanda dama shi ya tashi gidansu ya ga gidansu ba kuɗi, to in yi wasa zai gama bige-bigensa ne bai aje ko kwabo ba, sai dai kaɗan daga cikin mutane wanda Allah ya zaɓa. Amma aka ce duk abin da ya lalace ba a nemi a gyara shi ba. Idan zan bai wa babanmu ko in ce kakanmu shi Janar Babangida shawara, gaskiya ne gina library abu ne mai kyau, amma muna buƙatar ƙanana ƙananan library a arewa, ba ƙato guda ɗaya ba. Me yasa na ce ba ƙato guda ɗaya ba? Yanzu mutum nawa ne ke iya zuwa wata su je library Obasanjo su shiga su karatu? Sannan waɗanne irin littattafai ake sakawa? Yanzu ni da ke wani lokaci, hajiya, nakan ari ƙafa kafin wani lokaci in dawo aikin jarida gaba ɗaya, na tsandama harkar karantarwa makarantun gaba da sakandare. Zan faɗa wa ɗalibi, kar ka kawo min reference ɗin da ya baya da shekara 10, ka kawo min ƙasa da shekara 10. Duk littafin da aka rubuta shi sama da shekara 10 kar ka kawo min shi, saboda abubuwa sun canza. Tunanin mutane ya canza, buƙatun mutane sun canza, yadda mutane ke tunkaran abubuwa sun canza. A shekaru 10 baya, hajiya, idan abu ya faru, mutane yadda suke yin magana, mutane ba su waye da fitowa kafafen yaɗa labarai su bayyana abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya ba. Amma a yanzu mutane sun waye da wannan. So da haka in ka ce ka yi library ka ɗebi takardu ka ajiye, to nan da wani ɗan lokaci wani takardun sai dai ka ɗiba ka baiwa masu yin tissue paper su niƙe su su tsimman goge hanci. To shawarar da ke da ita gare shi shine a dubi jihohin nan na arewa 19, waɗannan kuɗaɗe da aka tara biliyan 16, wato biliyan dubu Wato biliyan 17,000 kenan ko kusan 18.
17.
A dubi jihohin arewacin Najeriya 19, kowace jiha a yi wani ɗan library model wanda zai zama electronic wise, sai a sa masa suna Janar Muhammadu Ibrahim Badamasi Babangida Library. E-library.
For the privileged
To kin gani, sai ya zama e-library ne wanda mutane za su iya zuwa, kuma idan Allah ya kawo wani zamani aka ce kila abubuwan da aka tara a kundin sun tsufa, to dama a abin nan suke, a iska suke, sai a kwashe sa dora wasu. Ga ɓangaren tsaro, in ba za a yi wannan ba, kamar abin da Allah Bakar mai fara ɗaukowa kenan, me yasa ba za a yi gidauniya a ce to duk sojan da aka turo shi arewacin Najeriya ga kuɗi mun tara, za mu yi masa special allowance ya tunkari duk wani wanda yake maƙiyi zaman lafiya ne? Wallahi kin ga kwazon su ya karu. Haji, an kika ga ƙananan sojoji kin tausaya musu. Albashin nawa ne? Wallahi tallahi, Alai Sharifai, yanzu tausayin soja nake. Idan na ga soja na tafiya kam kam daban da ko irin mun je taron nan, ka ga soja wai ya biyo bayan wani ɗan siyasa, wai sojan Najeriya, ka gan shi ya ɗauko bindiga, wai shi ke kare mutum ɗaya aka ce ya kare a gari, aka ce a ganka, ko ka ga DSS, ko ka wani in ka yadda bullet ɗinsa bai fi ƙwaya 5 ba, yana karewa shikenan kun shiga uku a yankin. To gaskiya wannan abu da aka yi an nuna cewa muna da kuɗi a arewa, an nuna cewa za a iya da haka a zo a yi wanda ya kamata.